السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الوفاء بالبيعة. Babin da ya zo na cika alkawari in kai mu baya da shugabanka ko amirinka, ra'isinka, ma'ana ka cika alkawarin, ka cika wannan mubaya'a da aka yi, kada ka yi masa tawaye sai da dalili. Dalili kuma ba wai kai zaka ce ga dalili ba, don na nema ban samu ba, ba zai zama dalili ba. A shar'ance kenan, ba a siyasance ba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد وأحمد بن سنان قالوا حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي: ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. سبحان الله. Mutum uku Allah madaukakin sarki ba zai zanta da su ranar tashin alkiyama zance na rahama, wala yanzuru ilaihim yawm alqiyama, ba zai kalle su kallo na rama na rahma ba, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi, mai zafi, mai cutarwa. Su wane ne wa'annan? Sai da sa aka gabatar da azab ma sai aka gabatar da makomansu da fushin Allah a kansu. To yanzu za a kira sunansu saboda kowa ya kasa kunne, ka yi ƙoƙari kar ka zama a cikinsu. Rajulun ala fadli ma'in bil falati yamna'uhu min ibn sabilin. Mutumin da ke cikin tsakar daji yana da ragowar ruwa, ga ibn sabil ya zo yana buƙatar ruwa, ya ce ba zai bayar ba, zai shiga cikin wannan narko da Allah madaukin sarki yayi, manzo Allah ya faɗa. Na farko kenan. Na biyu, wa rajulun baya a rajulan bi sil'atin ba'da al-asr, da ɗan kasuwa kenan, mutumin da wancan marowata kenan ko wannan kuma ɗan kasuwa kenan, mutumin da ya sayar da haja ɗinsa bayan la'asar zai sayar, fahalafa billahi la akhadha bi kaza wa kaza, sai ya rantsuwa cewa na ya misali ya sai ₦1000, sai rantsuwa ce ya rantsuwa ce 1500 ya saya. Kaga yayi keri kenan, ya kara, yayi kari, yan kasuwa sun san da wannan, yayi kari ko. Fasaddaqahu, sai wanda zai saya din ya gaskata shi, tunda ya masa, ya yi mishi rantsuwa. Wa huwa ala ghairi zalika, alhalin al'amarin ko ba haka yake ba, ya ƙara kuɗi ne, keri kenan, ya ƙara. Na biyu kenan ko. Na uku, wa rajulun baya'a imaman, yan siyasa kuma kenan da sauran jama'a. Rajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa lidunya, wanda ya mubaya'a ko ya kada kuri'arsa saboda ya samu duniya, ba saboda Allah ba, ba don a gyara addinin Allah ba, ba don ƙasa ta zauna lafiya ba, ba don rayuwar mutane su tafi daidai ba, a'a, abin da yake so duniya. In kuwa duniya yake so, ba ruwan shi da wanda za a zaba din ne ya dace ko bai dace ba, ya cancanta ko bai cancanta ba, wanda zai kai al'umma tsira ne ko wanda zai halakar da al'umma ne, wanda kasa za ta ji za ta samu, wanda za a ji daɗin rayuwa da shi ne ko a'a wanda za a halaka. Tunda duniya kake so, ba ruwanka da wanda za ka zaba ɗin ya dace ko bai dace ba, ya cancanta ko bai cancanta ba, in dai zai baka duniya to shi kenan. Illa li duniya, fa in a'tahu minha wa fa'alahu.
In ya bashi wani abu a cikin duniyan, sai ya cika bai'a, sai ya masa biyayya, sai ya saura cikin fati, sai ya saura cikin kungiyan, sai ya saura ana tafiya, tunda ya samu abin da yake so. Wa in lam yu'tihi minha lam yafilahu, in bai samu abin da yake so ba sai ya tawaye, sai wannan ya fita cikin wannan siyasan ya koma cikin wancan, wannan ya fita cikin wannan, rayuwa duk ta hargitse, komai ya rikice, a rasa kan al'amurra. To waɗannan mutane uku ga narkon da Allah madaukakin sarki ya musu ranar tashin alkiyama. Sai ka kalli kanka ka gani, kada ka samu kanka a cikin ɗayan waɗannan abubuwa. In kana ciki sai maza maza ka tuba ka gyara al'amarinka. In ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yantiku anil hawa, abin da manzo Allah ya fada haka yake. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن حسن بن فرات عن أبيه عن أبي حازم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna bani isra'ila kanat tasusuhum anbiya'uhum. Tabbas lallai dahir babu ko shakka bani isra'ila annabawansu suke musu jagoranci. A siyasatu shine ka tafiyar da al'amarin al'umma akan gaskiya, akan adalci. Kullama zahaba nabiyyun khalafahu nabiyyun, duk sa'an da annabi ya tafi sai Allah kawon annabi, shugabannin kenan, su za kara ma kuri'a, su ne ke jagoranci, su ne kaza da kaza da kaza. Ka san waɗannan mutane in ba don sun mutunce ma Allah ba sun samu arziki. Annabawa shine shugabannin su na siyasa, su ke musu jagoranci. Ina za su ja su kai kenan, alkhairi ko sharri? Alkhairi. To sa in wannan annabi ya tafi sai Allah ya sake turo musu wani annabi zo yana musu jagoranci. Wa annahu laysa ka'inun ba'di nabiyyun fikum, manzo Allah ce babu wani annabi da zai zo a cikin ku. Qalu, suka ce, fama yakunu ya rasulullah? Suka ce to ya manzo Allah, ya kenan al'amarin zai kasance? Qala takunu al-khulafa'u fayakthuru, sai a samu halifofi sai su yawa. Qalu fa kaifa nasna'u? To ya za mu yi, sun yawa, halifofi sun yawa, kowane state da gwamnati, kowane gwamna, kowane state da gwamna, kowane state da halifofin sun yawa, to ya za mu yi? Qala, sai manzo Allah ce, awfu bi bai'atil awwal fal awwal, ku cika mubaya'an wanda aka fara zaba, wanda ya zo yana jayayya kada a yi masa biyayya, kada a goyi bayan shi. Addul ladhi alaikum, ku ba da hakkin da ke kanku, ba ruwanka da mai suke ɗaya ba, rayuwa ce take cikin fitina. An baka ofis, an baka amanan al'umma, kada ka ce to ai shugaban kasa ma, ai gwamna ma, ai sun ɗebe ba, kuma ana ɗeba, masu ɗeba na ɗeba su je su aje waje, ɗeba su je su zuba cikin teku su dawo. Ba wanda ya taba tunanin cewa wannan amana ɗin nan Allah zai tambaya, zai tada mutane ya tambaye su amanan da aka baka. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sayyidina Umar suna tafiya a cikin daji, suka samu ruwan sanyi suka ɗiba suka sha, suka ji sanyi haka. Yace wa inna lanus'alu an hadha yawm al-qiyama, za a tambaye mu wannan ruwan sanyi da muka sha ranar tashin alkiyama. Wannan ruwa a cikin daji ba ruwan fiye wata ba, ba firiji ba, ba lemun kwalba ba mai. Yace ai Allah ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. An-na'imu ismu jinsin dakhalat alaihi al fa'ammat jami'al ajnas. Duk wata ni'ima da Allah baka sai ya bincike ya tambaye ka akai. Addul ladhi alaikum, ku ba da hakkin da ke kanku. Fa sayas'aluhumullahu azza wa jalla an allazi alaihi. Allah zai tsayar da su, ya tambaye su, ya yi musu hisabi, ya yi musu sakayya akan hakkokin da ke kansu ba su kula da su ba. Siyasar kenan, yadda siyasar shari'a take tafiya kenan. Aka ce ai tashin hankali? Aha. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي ينصب لكل غادر لواء يوم القيامة. Ranar tashin alkiyama duk wani mayaudari za a kafa masa tuta. Fayuqalu hadhihi ghadratu fulanin, wannan tutar da kuke gani wane kenan yaudarar da yayi, ya ci amana, an danka amana a hannunsa, yayi yaudara, ya ci amana, tutarsa kenan, kowa ya gan shi ranar tashin alkiyama. Shine yawma tubla sara'iru fama lahu min quwwatin wala nasir. Kana nan kana mulkin ka yadda kake so, kuma Allah madaukakin sarki yana nan yana tsara al'amuransa yadda yake so. Sai ka gama mulkin ka kai yadda kake so, talakawanka na ƙarƙashin ka, kafi ƙarfin su, su kuma wasu suka haramta abin da kake yi ɗin nan ba balle ka sha. Allah madaukakin sarki shi ya haramta kuma yafi ƙarfin ka. Sai ka gama mulkin ka kakkab baki ɗaya, ka gama nuna iko da isa da ji da kai da girman kai da tara kuɗi da menene da menene baki ɗaya, rana ɗaya kuma shi kenan sai a ce wani fiƙa fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa thumma nufiqa fi ukhra fa idahum qiyamun yanzuruna. Kowa da kowa yana tsaye yana kallo me za a yau, ina muka samu kanmu a yau, ya aka yi, ya duba ya gani ba state shi ba ne, ya duba ya gani ba ofishinsa ba ne, ya duba ya gani kaza kaza da kaza, ya samu kanshi cikin wani hali daban, yau ba shi da abin da zai ce. Allah madaukakin sarki ya ba kowa iko a duniya, ya mallaka maka, ko baka mallaka komai, kana mallaka riganka da takalminka da matarka da gidanka, kina mallaka kaza, kowa ya mallaka, Allah ya mallaka masa. Akwai ranar da Allah zai janye mallakar kowa baki ɗaya, Allah zai ɗauke, ya zama na ba mai mallakan komai sai Allah kaɗai. Sa'an nan ya nuna musu iko, sai ya tambaye su, ya buga ruwan cikinsu, liman al-mulkul yau. Na ce ku yi aiki da shi a duniya kun kiya, ina mulki? Limanil mulkul yau. Sai ka ji tsit, ba wanda zai iya ɗaga kansa ko yatsansa. Sa'an nan ce lillahi alwahid alqahar, lillahi alwahid alqahar, shine alqahar. Da ya so ya maka qaharu da kake duniya din da su yayi, amma Allah madaukakin sarki halittarsa baki ɗaya yayi su gida biyu ne. Akwai abin da baka da zabi akai, dole kake samun kanka a ciki. Akwai abin da Allah ya baka zabi, to ciki ne kake yadda kaga dama. Amma abin da Allah bai baka zabi ba a ciki, baka isa ba, kowane ne kai baka isa ba. In kaga kana nuna isa, Allah ne baka zabi, ko kai ko kar kai, zaka zo ka abin nan. An fahimta? Sai ce lillahi alwahid alqahar, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma inna Allaha sari'ul hisab. A zo a yi hisabi shi kenan. Allah ya ba mu sa'ar tafiya. قال حدثنا عمران بن موسى الليثي قال حدثنا حماد بن زيد قال أنبأنا علي بن زيد بن الجدعان عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا إنه كشورارا, ألا أداة استفتاح كشورارا, إنه تيواشي يند الأمر يكي ضمير الشأن كما ينصب لكل غادر لواء يوم القيامة بقدر قدرته, gwargwadon yaudararka da cin amanarka ma za a kafa tutar taka sai kowa ya gama da ganinka. A ai wannan wani ne, ai ya taba yi mana kaza a duniya, ai shi ne kaza da kaza ɗinmu, gashi cin ciki nan kowa ya ashe mai yaudari ne, ashe kaza ne, ashe mai cin amana ne, ashe mai kaza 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 ne, kowa sai ya gama da ganinka tukun ashe ai ma azaba. Allah ya kiyaye.
Da wannan hadisan guda biyu na ƙasashe. Dangantaka su da unwanin babu.
Wanne ne?
Hadisan da makaranta yanzu nan guda biyu na ƙarshe.
Ya ce me?
A ce dangantaka su da unwanin babu.
Alwafa'u bil bai'a, a cika bai'a. Ma'ana in aka ce matukan suna yi muku jagoranci da littafin Allah, ma'ana akan shari'a, to sai ku musu biyayya.
Ba za ku janye hannunku ba. Ko shi yana ɗeban kuɗi ne yana zuwa da shi waje, yana ɗeban kuɗi yana menene, fili ya adam kowa ya ɗeba ma kansa, ba ruwanka da wannan. Saboda in ya zo ranar tashin alkiyama, yadda ka ɗanɗana ɓacin rai, azaba a nan na rashi, to shi ma zai je tarar da shi a can. Ashe wannan abin da ya tara maka shi ba arziki ba ne ba, ba arziki ba ne ba, tsiya ce. Allah ya kiyaye. Babu bai'atin nisa, babin da ya zo na mubaya'an mata. Mata su ma suna mubaya'a. To yaya suke mubaya'a? Mubaya'an maza tafi da tafi ne, hannu da hannu ayi mubaya'a. To mata su ma in za su yi mubaya'a ya su kuma za su yi mubaya'a ya ake? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة أنه سمع محمد بن المنكدر قال: سمعت أميمة بنت رقيقة تقول: جئت النبي صلى الله عليه وسلم في نسوة نبايئه. Tace na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin taron mata don mu yi masa mubaya'a. Fa qala lana, sai ce mana: fi mastata'tunna wa ataqtunna, ku yi mubaya'a akan abin da za ku iya, ba abin da yafi ƙarfin ku ba. Inni la usafihu nisaa, haka manzo Allah ce, inni la usafihu nisaa, ya ce ni ba na yin musafaha da mata. Hadisin da zai zo yafi ƙarfi a cikin nassi a cikin wannan, saboda ni ba na yin musafaha da mata. Kun yadda da abin da aka fada? Famtai kun yadda da abin da aka fada, ya jarraba su ya gani, shikenan ku je ayi muku mubaya'a, ba za su saka hannu da hannu ba. قال حدثنا أحمد بن عمرو ابن السرحي المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت، نانا عائشة الله كرمت داما تم منزون الله صلى الله عليه وسلم تتي: كانت المؤمنات، مؤمني ماتا سن كسنشي، إذا هاجرنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن سكي هجرة زوا منزون الله صلى الله عليه وسلم، يمتحن بقول الله، شيء أي مسو امتحان، سي أجرب سو أغني. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك يبايعنك. تزوى كرشين آية أكا ka jarrabe su ka gani. قالت عائشة: فمن أقر بها من المؤمنات فقد أقر بالمحنة. Duk wanda ta tabbatar to ta yarda da wannan imtihanin da aka yi mata kenan. In sun yarda fa bayi'unna wastaghfir lahunna Allah, ba haka ba ne ba? Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza aqrarna bizalika min qawlihinna, sai manzo Allah ya kasance in suka tabbatar, eh ya manzo Allah, za a karanta aya a fada musu ga abin da ce, eh ya manzo Allah mun yarda, to sun ci jarrabawa kenan ko. Qala lahunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: intaliqna faqad bay'atukunna, ku tafi na yi mubaya'a da ku, baka da baka ko hannu da hannu? Baka da baka, babu hannu da hannu tsakanin namiji da mace. La wallahi, Nana Aisha ce, la wallahi, la sila li ta'kid al-qasam, na rantsa da Allah, ma massat yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yada imra'atin qattu, nakira fi siyaqin nafi, ma massat yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yada imra'atin qattu. Wai mai kiran da Hausa? Mai taba mai hannun wata mace, wata mace amin kenan, la'anna nakira fi siyaqin, ma'ana kowace irin mace kenan. To har matarsa kenan, to me zai fitar da su ana?
Saboda su matansa ne.
A saboda su matarsa ne, ai ba zai fitar da shi ba ana. Yace imra'a, kowace irin mace. Eh, ghaira annahu yubayyi'uhunna bil kalam, yana mubaya'a da su ne da magana, baka da baka, ba hannu da hannu ba. Qalat Aisha, Nana Aisha Allah ya kara mata yadda tace, wallahi na rantse da Allah, ma akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nisa'i illa ma amarahu Allah. Manzo Allah bai taba yin mubaya'a da mata ba sai abin da Allah ya umurce shi yayi, shi yake, ba ya kara musu komai.
Wala massat kaffu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kaffa imra'atin qattu. Tafin manzon Allah bai taba haɗuwa da tafin mace, kowace irin mace ba da dai. Wa kana yaqulu lahunna idza akhadha alaihinna qad bay'atukunna kalama. To me kife, me zai me ya za mu mukhassasi wannan umumi?
Saboda maganar da ake ta yi magana ce ta mubaya.
Ehe.
Ana maganar mubaya.
A to in mata in kafirai ne fa, in arna ne sai a yi hannu da hannu da su. Eh, magana ake kan mubaya'a, shi yasa umumin kan matan da suka zo yin mubaya'a ne, ba a ce kowace mace ba. Matarsa yana hannu, baya taba hannun matarsa. To yake abin da ake son a fahimta kenan. Siyakin zancen shi ke nuna mai ake nufi wajen mubaya'a kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Babu sabtuwar rihal, babin da ya zo na tsere, a ce za a saka shi na wannan da wannan za su yi tsere, za a sa kuɗi, wanda ya ci ya ɗauka. Akwai inda zai zamo caca, akwai inda ba zai zamo caca ba, mana akwai inda ya halatta, akwai inda bai halatta ba. In wani ne ya zo ce ga wannan guda biyu, rakuma guda biyu ko doki dawaki guda biyu, kuma ya san kowanne mai yiwa ya fi wannan, mai yiwa wannan ya fi, mai yiwa wannan ya fi, amma an tabbatar da wannan 100% shi zai ci, to mas'ala kuma za ta kuma ɗauki wani salau kenan. Wani ya ce gashi wanda ya tsere, wanda ya riga za a bashi, za a biya shi, ko kai ka ce ga ni ga doki na, kai ga naka, mu tafi, wanda ya ci ya ɗauka, shi ma ya halatta. Amma ni sa kuɗi, kai ka sa kuɗi, ya zama me? Ya zama caca kenan. Wa in kana alhadith da'ifa. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا سفيان بن حسين عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أدخل فرسا بين فرسين وهو لا يعمل أن يسبك فليس بقمار. Wanda duk ya kawo dokuna guda biyu, wannan da wannan, a zai a yi tsere, kuma ba shi da tabbas cewa wanda zai tsere, amma yana da tabbas 100% wannan zai to ya koma ya shiga wani hukunci daban kenan. Wa man adkhala farasan bayna farsaini wa huwa ya'malu an yusbiqa fa huwa qimar. Wanda tabbas wannan shi zai ci, to ya zama kuma caca kenan. Al hadith da'if. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن نمير عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال يتي دمر رسول الله صلى الله عليه وسلم الخيل فكان يرسل التي دمرت من الحفياء إلى ثنية الوداع. Yace dawakan guda biyu ne, akwai wanda aka dammar aka cikin su ya ba a ba su abinci su ci da ba su cin abinci da yawa balle su yi tumbi, ma'ana masu tumbi da marasa tumbi, in za a yi tsere wanne ne zai fi? To sai waɗanda ba su da tumbi din sai aka saka musu ku daga nan zuwa biyu ke, waɗanda kuma masu tumbin ku daga nan zuwa Kabuga, shikenan, saboda an san suna da wannan matsalar ko. Ila saniyatil wada'i wallati lam tudammar min saniyatil wada'i ila masjid Bani Zuraiq. Masjid Bani Zuraiq wani masallaci ne hanyar jami'ar Islamiyya, hanyar da ake bi da. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن عمرو عن أبي الحكم مولى بني ليث عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا سبق إلا في خف أو حافر. Sai kenan cikin kura kuma ko dawaki. Babu nahyi an yusafara bil qur'ani ila ardi al aduwi. Babin da ya zo na an hana a ɗauki alqur'ani a je da shi kasan kafirai. Me yasa? Abin da yasa aka hana shine kada ya je ya shiga hannun arna, ba san darajar alqur'ani ba, su yi wulakanci. Amma in aka amince da wannan, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta ko bai halatta ba? قال حدثنا أحمد بن سنان وأبو عمر قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يسافر بالقرآن إلى أرض العدو سيكاو إلا مخافة أن يناله العدو.
Abin da maf'ul li ajali, abin da yasa aka hana kada alqur'ani ya shiga hannun kafirai su wulaƙanta alqur'ani. Amma in an amince, in aka amince da wannan mas'ala fa, ba zai shiga hannunsu ba, ko a'a ba za su wulaƙanta alqur'ani ba fa, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta ko bai halatta ba? Saboda an kawo illar da ta hana, da ta sa aka hana wannan. To idan tafatil illa in tafal ma'lum. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبانا الليث بن سعد عن نافع عن ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان ينهى أن يسافر بالقرآن إلى أرض العدو مخافة أن يناله العدو. باب قسمة الخمس، باب يزور خمسي. قال حدثنا يونس ابن عبد الأعلى قال حدثنا أيوب ابن سويد عن يونس ابن يزيد عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن جبير بن مطعم أخبره أنه جاء هو وعثمان بن عفان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يكلمانه. Sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su zanta da shi. Manzon Allah yayi wani rabo sai ya daure musu kai, suna ganin su duka darajar su ɗaya ce. To kuma manzon Allah da zai rabon sai yake wani da wani, suka ce ya manzon Allah, fi ma qasama min al-khums min khums Khaybar li bani Hashim wa bani al-Muttalib, ɗaya bisa biyar Khaybar, sai manzon Allah ya raba ma bani Hashim da bani al-Muttalib. To sai su Sayyidina Usman fa qala, sai suka ce qasamta li ikhwanina bani Hashim wa bani al-Muttalib wa qarabatuna wahidatu. Ka raba ma ƴan uwanmu bani Hashim da bani al-Muttalib, mu da su kuma dangantakan mu da su da kai duk ɗaya ne, ya aka kebance su, ake kebe su? Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innama ara bani Hashim wa bani al-Muttalib shay'an wahida. Ai ne ina ganin bani Hashim da bani al-Muttalib duk abu ɗaya ne. Menene yasa abu ɗaya ne? Yace wa zalika li annahum kanu ma'ahu fil jahiliyya wal islam bi khilaf Abd Shams. An fahimta? Hadha akhiru kitab al-jihad. Fa ma hiya maratib al-jihad? قرأناها في البخاري وقرأناها في الترمذي أظن أو في مسلم. الجهاد، ما هي مراتب الجهاد؟ فقال فصل مراتب الجهاد، متاكن جهاد. إذا عرف هذا فالجهاد أربع مراتب. In aka san waɗannan matsaloli da aka gama, to yaki yana da matakai guda huɗu. Na farko, jihadun nafs, wa jihadun shaitan, wa jihadul kuffar, wa jihadul munafiqina. Jihadun nafs, jihadun shaitan, jihadul kuffar, wa jihadul munafiqin. To jihadun nafs, ma hiya maratibu jihadun nafs? Maratibu jihadun nafs, aka ce farko sai ka yaki kanka tukunna. Yakan kanka na da matakai guda huɗu kafin ka gama yakar kanka, sa'an nan ka ce wane wane wane. An fahimta? Maratibu jihadin nafs, matakan yaki, mutum ya yaki kansa. Fa jihadun nafsi arba'u maratibin aiza, ma'ana matakai guda huɗu ne zaka gama yaki da kanka, sa'an nan ka zo kan shedan, sa'an nan ka zo kaina ko kan wane ne ko kan yane ne. An fahimta? Farko, ahaduha ihdaha an yujahidaha ala ta'allum al-huda wa din al-haq. Farkon matakin da zaka yaki kanka shine ka tilasta kanka, ka tilasta ka fi ƙarfin zuciyarka, ka koyi ilimi na shari'a, ilimi na shari'a, wa dinil haq, da addini na gaskiya. Ilimi ya ce na shari'a, addini na gaskiya. Ma'ana akwai ilimi da ba na shari'a ba, akwai addini da ba na gaskiya ba. Ba haka ba ne ba? Haka ne ko ba haka ba ne ba? Allazi la falaha laha wala sa'adata fi ma'ashiha wa ma'adiha illa bihi. Ma'ana ilimi na shari'a da addini na gaskiya, babu wanda Zai samu tsira daga Allah sai ya kare kansa, sai ya koyi waɗannan, sai ya tabbaka waɗannan abubuwa matakai guda biyu. Wa mata fataha ilmuhu shaqiyat fi darain. Duk sa'an da mutum yayi sakaci bai koyi ilimi na gaskiya ko addini, ilimi na shari'a ko addini na gaskiya ba, ya halaka duniya da lahira. Martaba ta farko kenan, ka yaki zuciyarka. Yaya za ka yaki zuciyarka? Ka koyi ilimi na shari'a, kada ka koyi ilimi na bata. Ka koyi ilimi a addini na gaskiya, a kan shi za ka mutu, shi ne za ka samu tsira wajen Allah. An fahimta? Daga koyon ilimi na shari'a da addini na gaskiya, daga nan 90 musun 90% suka halaka. Eh? Don ilimi da yawa, ilimi da ake nema ba na shari'a ba ne. Da yawa addinin da ake yi ba addini na name na gaskiya ba ne ba. Jiya manzo Allah me ya ce? Ce zamani zai zo za ku samu shugabanni masu wulaƙanta sunna, masu aiki da bid'a. Ba haka ya fada ba? Ma'ana ba kowane ilimi ne na shari'a ba, ba kowane addini ne na gaskiya ba. To saboda irin wancan kalmomi da suke fitowa cikin littafan hadisi, Buhari, Muslim, Tirmizi, Abu Dawud da Nasa'i, Muwatta Malik, Muwatta kowa na da shi. Tafsirin Alkur'ani zaka yi haka gama, ba za ka samu, da wahala ka samu abin da zai buge ka. Amma in za ka karanta hadisi sai ka zo ka ga sunna da bid'a, to kuma in ka tsaya nan ya za ka yi? To shi yasa ba wanda zai fito da shekaranta, amma ba kowa na da masallaci ƙofar gidan shi, kuma kowa na da kuɗin da zai shekara kasuwan kwari sai kasuwan kurme sai littafai, kuma kowa ya gaji Muwatta a gidansu. A fito a karanta filla filla ɗaya bayan ɗaya, ba zai yiwu ba. To in ka zo in manzo Allah ce za ku samu shugabanni waɗanda suke wulaƙanta sunna, suke aiki da bid'a, to ya za ka yi? Eh? Eh? Sai abu da sai a karanta? Mataki na biyu na yaƙin da za ka yi da kanka, an yi jahidaha alal amali bihi ba da ilmihi, ka yaki kanka, ka yi yaki da kanka, ka yi aiki da abin da ka koya na shirya da addini na gaskiya, sai ka yaki kanka tun ka samu daman aiki da shi. In ba haka ba, shedan sai zo ya hana ka. Wa illa, in ba haka ba, fa mujarradul ilmi bila amalin, ilimi ba aiki sai dai halakar da mutum. In lam yadurraha lam yanfa'aha. Ma'ana ilimi, ko da ka yi karatu, farko ka koyi ilimi na shari'a, ka karɓi karki addini na gaskiya. To ko da ka koyi ilimi na shari'a din, addini na gaskiya din, in baka aiki da shi kuma fa, to sai ka tozarta, sai ka fi ƙarfin zuciyarka ka yi aiki da shi. As-salisa, mataki na uku, an yujahidaha ala da'wati ilayhi. Bayan ka koyi ilimi na shari'a, ka yi riko da addini na gaskiya, ka tursasa zuciyarka sai ka yi aiki. Bayan ka yi aiki kuma ka kira mutane zuwa wannan ilimi na shari'a da addini da gaskiya din, ba kai kaɗai za ka zauna kana yi ba. An yujahida ala da'wati ilaihi wa ta'limihi man la ya'lamu. Kai kira mutane zuwa shari'ar da Allah ya baka iko koya, da addinin gaskiya da Allah ya baka, ka nuna ma mutane, ka nuna ma mutane, ka karantar da mutane. Saboda kiran da zaka yi mutane zuwa aiki da shi din, sai ka hadu da matsaloli, sai ka hadu da matsaloli ko. Wa illa kana min allazina yaktumuna ma anzala Allahu min al-huda wal bayyinat wa la yanfa'uhu ilmuhu wa la yunjihi min azabillah. Ar-rabi'a, mataki na huɗu, wa'annan duk magana ake kan kanka fa, baka je kan shedan, baka je kan kafirai ba tukunna fa. Kanka zaka yaki kanka, sai ka tsallake wayannan matakai guda huɗu tukun kake da daman waigawa kai ya kake kaza, me yasa kai kaza, me ya hana kai kaza, me ya hana kai kaza. Amma kai kanka baka yaki kanka, ka fita ka koyi ilimi na shari'a, ka na shari'a, ka tabbatar da addinin gaskiya, sa'an nan kai aiki da shi, ka koya mutane. Arrabi'a, mataki na huɗu, an yujahidaha ala sabri ala mashaqqi da'wati ila Allah. Ka yaki zuciyarka akan abin da zaka hadu da shi na wahalhalu akan hanyar yada addinin Allah, wa azal khalqi, Da mutane ba za su ƙyale ka ba, wannan zai zage ka, wannan zai bata ma, wannan zai hana ka, wannan zai faɗa, wannan zai shirya, wannan zai kulla maka. Ba za ka taba fita ga wannan ba, gabarin wannan ba, sai ka yaki zuciyarka. Wa ya tahammalu zalika kull, kai tahammuli, kai ƙarfin hali, ka jajirce da duk abin da ake yi, ba zai hana ka yada addinin Allah ba. Fa sai ka tara waɗannan guda huɗu. Fa idza istakmala hadhihi al-maratib al-arba'a sara min ar-rabbaniyyin, walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tuallimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusuna. Fa inna as-salafa mujmi'una ala anna al-alima la yastahiqqu an yusamma rabbaniyan hatta ya'rifa al-haqq. Malamai sun ijma'i cewa malami ba za a sa shi cikin rabbani ba sai in ya san gaskiya, wa ya amal bihi, yayi aiki da gaskiya, wa yu'allimuhu, ya karantar da mutane. Faman alima wa amila wa allama fa zalika yud'a aziman fi malakuti samawat. Ka yaki kanka matakai guda huɗu ne, ai an ji su ko za a kiyaye su. Saura ka gama da kanka, saura shaitan. Matakai guda huɗu za ka yi ka yaki kanka. To saura matakai nawa za ka bi don ka yaki shaitan? Matakai guda biyu ne kacal, amma kanka matakai huɗu ne. Amma za ka yaki shaitan matakai biyu ne. Wanne ne ya fi wahala? Wa amma jihadu shaitani fa martabatani. Yakan shaitan matakai guda biyu ne. Na farko, ihdaha jihaduhu ala daf'i ma yulqi ila al-abdi min ash-shubuhati wa shukuk al-qadiha fil iman. Ka yake shi akan abubuwan da yake shiga maka na shubha, na shakka a cikin al'amuran da suka danganci imani. Thaniya, mataki na biyu, jihaduhu ala daf'i ma yulqi ilayhi min al-iradat al-fasida wash-shahawat. Ka yaki shaytan don ka kauce ma abin da yake sakan maka, yake saka maka sha'awar son duniya da abubuwan da ba su da kyau a addinance. Fal jihadul awwal yakunu ba'dahu al-yaqin. Ya kansa na farko da zaka yi game da shakkoki da yake saka maka, in babu shakka sai mai sai yaqini. Wasani yakunu ba'dahu as-sabr. Na biyu kuma sai ka zama mai haƙuri, zaka iya yin wannan. Saboda me? Allah ce wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. To ka gama da kanka, ka gama da shaytan. Saura me? Maratibu jihadil kuffar wal munafiqina. Saura ka yaki kafirai da munafikai. Su kuma matakai nawa ne? Yakan kafirai da munafikai shi ma matakai guda huɗu ake bi. Na farko bil qalb, na biyu bil lisan wal mal wal nafs. Bil qalb wal lisan, zuciyarka take abubuwan da ba su da kyau, harshenka ka faɗa. Farko aka ce ka hana da hannu, ba za ka yi ba, ka koma da harshe ko? Wal mal, dole ba za a yada addinin Allah ba sai da dukiya. Dukiya kuma a ci da ita inda ya dace. Shekaru nawa ana ta tara kuɗi ana kaza, ana ta tara kuɗi ana kaza. Da yara suka zo suka buɗe gidajen talabijin, su menene, su Manar, su Sunna, su menene, su gashi yanzu a garuruwansu suna sun gabobi na roba suna ba nakasassu, suna tara marayu ana ba su abinci, ana ba su kuɗi. Maimakon ku tara kuɗi ku aika wani wuri, kuma ku tara talakawan garin ku marayu nakasassu ku taimaka musu, shi ne daidai, su ne ke da haƙƙi a kanku. Wan nafs wa jihadul kuffari akhassu bil yad, ya kan kafirai ya fi kebantuwa da hannu. Wa jihadul munafiqina akhassu bil lisan, ya kar munafikai kuma ya fi kebantuwa da harshe. Magana ne ko? Sura arbabu zulmi wal bid'a wal munkarat, azzalimai da masu bid'a da masu aikata abubuwan da shari'a ba ta yarda da su ba. Wa amma jihadu arbabi zulmi wal bid'a wal munkarat fa thalathu maratib.
Azzalimai da masu bid'a da masu yin abubuwan da shari'a ba sa so, su kuma matakai uku ake bi a yake su. Al'ula bil yad idza qadara. Na farko, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, qala idza qadara. Fa in ajaza, in ba zai iya ba, intaqala ila lisan, sai ka faɗa. In ka taba musu abin su, za su tara fitina fiye da abin da ake yi, sai ka ƙyale musu. Sai ka zo ka hau mimbari, ka zo makaranta, ka zo ka tsaya cikin jama'a, jama'a Allah ya hana, ka fada ma sarki, ka fara gwamna, ka fada ma kowa, Allah ya hana kaza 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 kaza. Wannan ma in yafi ƙarfin ka cewa za a taba mutuncinka ko za a yi maka barna, imaninka ba shi da ƙarfin da za ka jajirce. In ba haka ba, wanda ya taba riƙa addinin shi sosai ba a cutar da shi ba. Manzo Allah ce mutamassiku bidini kal qabidu ala jamra. Lokaci zai zo wanda yake so ya riƙe addinin shi da gaskiya kamar wanda ya danki garwa shi wuta ne. Matan Fir'auna ita kadai ce mu'mina a fadar Fir'auna, ba haka ba ne ba? Daɗi take ji in za a je a gwada tsakanin Musa da Fir'auna da sai in an dawo ya ci nasara, in an ce Musa da ta yi murna a ɓoye ba ta isa ta fito da shi ba. In an ce su Fir'auna ne ta ji ba daɗi a zuciyarsa. Fa in lam yastati fa bi qalbihi kenan, wa zalika adhaful iman. Ba haka ba ne ba? Har aka zo aka kai inda aka ce a kashe ta. Mace ce, amma Allah ya ɗaura imaninta a cikin zuciyarta. Imanin ba na wasanni ba ne, ba na shakkiyanci ba ne. Saboda imaninta an ɗauko shi ne inda malam Milalar ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Imaninta an sahaha shi, ya zauna daren dakan, ba abin da zai fitar da shi. Don tana zaune aka nuna mata dutse za a jefo a kanta, tana kallo sai aka nuna mata gidan rabbi ibn li indaka baitan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min. Ke wace irin zuciya ce da ke ga fir'auna, ga duniya, ga me da me, ki saki ranki ki ji daɗin rayuwa, kina maganar aljanna, kin mutu ne tukunna. Imani kenan yayi ƙarfi zuciyar mutum, ba ka ganin duk wannan jin daɗin da suke. Kullum muna faɗa muku, wallahi kai talaka kai ke ganin suna jin daɗi, su sun fi ka sani cewa ba jin daɗi suke yi ba. Abu ne ya fi ƙarfin su, sun shashi ya fi ƙarfin su, dole su tara dukiya, dole su kasa bacci, dole su kasa zama, kullum cikin jirgi, yau za a je kaza, gobe za a je kaza. Imani ya zauna daren dakan a zuciyarta, ba ta ganin wannan azabar da za a sha, saboda ta amince da Allah, don Allah take yi, kuma Allah baya tozarta bawansa. Ba ka ba ne ba? In ba ka ba, duk wanda aka ce za babban dutse za a dirar da shi akan mutumi, sai ta tarwatse ke. Amma ta ita ba ta ganin wannan. Rabbi ibn li indaka baitan fil janna. A'a, to Allah ƙarshe abin da za a kashe ni za a yi, ba za mu koma lahira ba ne. Allah aljanna nake so, ba duniya nake so ba. In duniya take so ta ce mai Fir'auna na bi ka, me ba za ta samu ba? Fadar Fir'auna shikenan, sai abin da ta faɗa, sai abin da ta yi, sai abin da ta ce, ba duniya ke gabanta ba. Shi yasa maganar malam mai lahallari ɗin nan sai mun sake dawowa. Wallahi awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani. Duk waɗannan wahalhalu da raba kafa da muke yi, wallahi imanin ne bai samu an inganta shi yadda ya dace ba. Akwai matsala game da imani. Ana nuna mata dutse za a sauko a kattana jin rabbi ibn li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi. Fa in ajaza bi lisanihi jahada bi qalbihi. In harshen ma kana tsoron ka fada, za shi ka ki abin da zuciyarka. Fa hadhihi 13 martabatan min al-jihad. Wannan matakai kenan 13 na jihadi. Wa man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bil ghazwi mata ala shu'batin min an-nifaq. Duk wanda ya mutu bai yaki ba, bai yi tunanin cin yaki ba, ya mutu da sauran maguzanci a cikin zuciyarsa. An fahimci matakan yaki guda 13 ko? Kai kanka ka yaki guda huɗu, shedan guda kaza, wannan guda kaza, wannan guda kaza. To sai ka karanta waɗannan duk baki ɗaya, tare da cewa imanin naka ai masa seti, ya samu seti sosai sosai. In ba haka ba, to wallahi tallahi kullum halin da zaka rasa mecece ma gaskiya.
Ka karanta cikin littafi ga gaskiya, manzo Allah faɗa ma gaskiya, amma kuma kana taraddud, to mecece gaskiya, ya za a yi, ya za mu yi, in ba haka ba me za mu ci, me za mu sha, me za mu yi, kaza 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 kaza. To ka zama jaki kenan. Jaki dan ya tashi waye gari, me zai sa cikin wannan jakar? Kai kafi ƙarfin wannan ai. An fahimta? Hadha akhiru kitabil jihad, fa ila kitabul manasik. Za a tattauna a ganin me yasa Imamu Ibn Majah ya gabatar da littafin jihadi kan littafin kitabul manasik, tare cewa sauran malamai ba haka suke yi ba. An fahimta? Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka don girman zatinka, yanda muka kawo ƙarshen kitabul jihad lafiya, Allah ka kawo ƙarshen rigingimun da ke tashi Najeriya lafiya. Allah ka kawo kwanciyar hankali. Ya Allah, ka sani ka shaida ɗan adam ya ɗanɗana kudarsa, nan gobara, nan hatsarin motoci, ɗan adam ya zama kaman ba shi da daraja. To Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya. Abinda zai tashi hankalinmu duk baki dai, Allah ka kiyaye. Allah ka canza muna wannan al'amari ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka sa kowa ya fahimci kowa, a samu zama lafiya, kowa ya ɗau abin da yake yasa, kowa ya kama sana'arsa don ya zauna lafiya, ya bar kowa ya zauna lafiya. Allah madaukakin sarki, kaga yadda al'amura suka zamo, talauci kasa, al'umma ba su da abin da za su yi, al'umma sun talauce, mutum ba matarsa ba ta da lafiya, ba shi da ₦100 da zai kai ta asibiti. Allah ka canza muna wannan hali, ka yaye muna, ka yalwata muna. Allah ma jina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.